Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 28. Sauran abubuwan da suka dace. Na ce to Allah ya ƙara girma, ya ce amin. Mun isa Jos ni da Sakina da Rabila ƙawata ta makaranta tun ranar Talata, kwanaki 4 kafin ranar ɗaurin aure. An sanya ɗaurin auren ya zamo Asabar saboda Yaya Habibu da kuma shi kanshi angon. Don likita ne, a asibitin Murtala da ke Jos gidan su Yaya muka fara sauka. Sai da na yi wa Umma bayani kan komai da muka yi ni da Yaya kafin na isa gidanmu. A nan kuma Boɗejo ta nuna min hidimar da Umma ta yi. Gaba ɗayanmu sai da muka riƙe baki saboda mamaki. Ita kam Rabila har tana cewa ina ma dai ita ke da uwar miji irin Umma. Ranar Alhamis jama'ar Mambila suka iso, sai dai Arɗo bai zo ba, kamar yadda muka yi zato. Amma gaba ɗaya 'ya'yan babana ƙannen shi babu wanda bai zo ba. Barin gidanmu na yi saboda cikowa. Na dawo na buɗe mana ɗakin Yaya Habibu da ke gidanmu muka zauna ni da su Sakina. Ranar Asabar da sassafe Yaya Habibu ya iso cikin tawagar abokan shi. Misalin 12n rana aka ɗaura auren Hauwana da angonta Dr. Abubakar Gidado a ƙofar gidan su Yaya. Don babana ya bai wa wakilin auren Hauwa'un shi, ya bayar da aurenta a falon Baba na samu Yaya ya sauke abokan shi, ni kuwa na yi ta aike musu da nau'o'in abinci iri-iri. Wajen 5:30 suka yi sallama suka kama hanyar Abuja. Ban halarci reception ɗin da aka yi ba, saboda bin umarnin da Yaya. Na dai shirya lafiyayyiyar walima a gida, mata suka yi wa'azi, da daddare muka kai Hauwa'u gidan mijinta. Washegari muka je muka wuni jere, don kuwa an shirya wa Hauwa kayan alatu tamkar 'yar wani mai mulki. Da yamma muka yi buɗar kai muka dawo gida. Washegari ranar Litinin wuni muka yi a gida muna hira tare da 'yan uwa da abokan arziki. Ana ta raha, ana barkwanci. Na hango shigar babana ɓangaren shi. Na yi dabara na silale na je na same shi muna ta hirarmu mai daɗi. Ya ce kun sha hidima ke da mijinki Nafisa, Allah ya yi muku albarka. Na ce amin baba. Ya shiga yi min nasiha kan wai in rinƙa haƙuri, na ce mishi to baba ka rinƙa yi min addu'a. Na ɗan kalle shi cikin girmamawa na ce baba tun tasowata ina sakewa da kai fiye da mahaifiyata. Ba zan ɓoye maka ba, baba ina da matsala tsakanina da Yaya Habibu. Zuba min ido ya cikin natsuwa ya tambaye mene ne matsalar taku? A hankali bayan na sunkuyar da kaina ƙasa na sassauta murya na ce mishi 'yan matan shi baba. 'Yan mata ne da shi bila adadin, ya kuma sarƙafe da wata Halima su yi faɗa su shirya. Amma iya cewa abin da yake mata baya mun baba, har Turai ya kai ta ya yi karatu. Cikin natsuwa ya ce to babu ruwanki da abin da yake mata, kar ki rinƙa ɗaga ido kina kallon abin da yake ma wasu ko su waye. Kullum ki yi wa Allah godiya da ya fifita ki a kansu tunda ke matar shi ce. Na ce to baba. Washegari da safe mun gama shiri na shigo wurin baba zan yi sallama da shi kafin mu zo mu yi mishi sallama dukanmu. Ya ce mun ku yi ta yin haƙuri Nafisa, kullum kika yi sallah ki zauna ki gaya wa Ubangiji damuwar da ke tsakaninki da mijinki. Ki roƙe shi sauƙi. Ki yawaita istighfari, ki yawaita salatin Annabi. Na ce to. Tunda muka yi wannan maganar da baba na abin da na tasa a gaba kenan yawaita addu'a ina roƙon Allah ya yaye wa Yaya Habibu wannan halin nashi. Ya kawo dalilin rabuwar shi da Halima ko kuma ya karkato zuciyar shi ya amince ya aure ta. Tunda na san abin da take so ya yi kenan. Ya ƙi na kuma san da zai rabu da ita shi kenan zai iya rabuwa da sauran dukkansu. Na kuma ji daɗi. Don ko da Yaya bai bari ba, ni kam na samu sauƙin ɓacin rai a kan shi. Ran nan ranar wata Talata tun bayan fitar Yaya gida da kaɗan nake rashin lafiya na neme shi a waya layin shi a rufe. Na yi wa sakataren shi waya ya ce bai riga ya iso ba tukunna. Na ce to in ya iso ɗin ya gaya mishi na yi waya ina son ganin shi. Ya ce to. Har azahar ban ga Yaya ba, har la'asar shiru, na sake neman shi a layin shi shiru. Na rufe. Ofis kuma bai je ba. Na fito cikin shiri na ce Ayuba ya kai ni asibiti. Na yi sa'a na samu Chief a can. Tana auna ni ta ce haihuwa za ki yi Nafisa. Da kanta ta biyo ni ɗakin haihuwa, cikin minti 30 sai ga yarinya santaleliya a hannun Chief tana ƙyarƙyara kuka. Chief ta ɗora ta kan sikeli tana jinjina nauyinta. Nan da nan ta gama mana komai ta shirya mu tsaf ta ɗauko mu a mota don na riga na sallami Ayuba. Ta kawo mu gida har 11 Chief tana ɗakina kafin ta tafi. Ni kuwa da makulli na kulle ƙofata don kar Yaya ya leƙo min ɗaki. Na yi waya na gaya wa Umma na haihu, sai dai ba na jin daɗi sosai, ta ce min tana nan zuwa da sassafe. Washegari da safe har 9 ban buɗe ƙofa ba, wajen 9:15 na ji zuwan Umma, na fito ina mata sannu da zuwa. Tana murna tana mu je ɗakin ki Nafisa.
Muka shigo ta sanya hannu ta ɗauki yarinyar tana mata addu'a. Yaya Habibu ya shigo cikin kwalliyar manyan kaya. Sannu da zuwa Umma, in ce dai ko lafiya na gan ku da sassafe? Idon shi ya kai kan yarinyar da ke hannun Umma ya zuba mata ido, ko borin kunya ne ko mene ne ban sani ba. Sai kawai Yaya ya shiga faɗa wai shi ya fara gajiya da wulaƙancin da nake mishi. Yaya zan haihu ba zan gaya mishi ba? Umma ta soma salati tana sallamewa, ba ka san ta haihu ba Habibu? Yanzu inda da iyayen yarinyar nan muka zo abin da za ka faɗa a gabansu kenan. Ta soma faɗa Yaya Habibu ya fita, yaya aka yi haka Nafisa? Na yi murmushi kawai na ce ba Yaya ne na ja bakina na yi shiru. Shi kuwa ya shiga kaiwa da kawowa kafin rana gidan ya cika da jama'ar makarantarmu don an je an gaya musu. Kwana ɗaya Umma ta yi ta tafi Yaya Habibu ya shiga hidima ba kaɗan ba. Kwanan yarinyar 4 ya shiga ɗakina da safe ya ɗauki yarinyar cikin fara'a yana murmushi. Huɗuba nake son in yi mata, wane suna kike so? Ban yi magana ba sai da na gama cinye cinyar kazar da ke hannuna na jefar da ƙashin cikin wani kwano daban. Ina share bakina da tishu na ce, don tuni bayan kakata ta yanke saƙa. Yaya Habibu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, kar dai ki yi ta yin abun da yawa don kar ki tunzuro ni. Nafisa ta tona min asiri, tonon asirin me za ta maka? Ya ce, a'a ni na tafi ina da jama'a. Ta ce, to ai ba ka gaya mana sunan 'yar tamu ba. Ya ce, Halimatu Sa'adiyya. Gabana ya yanke ya faɗi, cikina ya ba da sautin ƙululu. A zuciyata na ce, kar dai da gaske sunan da Yaya ya sanya mata kenan. Ya kai bakin ƙofa ya katse addu'ar da nake yi na Allah ya raya ya ce, ke dai sunan Inna ta ci Amina. Daɗi ya kama ni har na yi ajiyar zuciya. An watse taron suna lafiya kuma alhamdulillahi kowa ya je gida lafiya. Sati ɗaya na ƙara bayan suna na fara zuwa makaranta. Ban gaya wa Yaya ba, ganina kawai ya yi na fara zuwa. Shi ma bai ce komai ba. Mun cika kwanaki 42. A nan ne ya kamata in kai Amina allurar sati 6. Na kammala shirina na sa aka sanya min su Mai Nasara da Idris a mota. Ni kuma na fito tare da Uwale tana rungume min yarinyar muka wuce su Yaya da su Mansur a waje. Muka shiga mota. Har Ayuba ya soma tashin ta sai ga Yaya Habibu da saurin shi. Kai dakata Ayuba. Ke Nafisa fita nan. Ban yi musu ba na fita. Ya ce ka je Ayuba Uwaila ta kai su, ke kuma shigo nan mu yi magana. Don na gaji da wulaƙancin da kike yi min. Na bi bayan shi zuwa falon shi. Cikin haushi yake bani umarni, zauna ki gaya min dalilin da waɗannan abubuwan suke faruwa. Na zauna cikin natsuwa ina kallon shi, mai ya faru? Na tambaye shi a hankali. Abin da kike yi min ya fara gundura ta. Don kina nema ki mantar da ni waye gaba da wani a gidan nan. Ina so yau ki gaya min matsayina a gunki. Na ce ai ba sai na faɗa ba, mutanen da ke ganin mu gida ɗaya ma sun sani, tunda suna ganin yara a gidan. Amsar ta ƙara ƙular da shi. Kin raina ni, kina nema ki mayar da ni ɗan iska. Dubi gyalen da kika yi lulluɓi da shi. Ya ɗaga gyalen a wulaƙance. Na miƙe zan tafi ina cewa to ka yi haƙuri. Ji mana Nafisa, na juyo na kalle shi. Dawo ki zauna na gaji da haƙurin da kike bani na shaƙiyanci. Zo kawai mu yi ta. Ba niyyar zuwa sai kawai ka zari wannan matsiyacin gyalen ki yafa in ce ko don kin ji ana ce mishi Hajiya ta fi ƙarfin Alhaji. Shi ya sa kike amfani da shi don jama'ar gari su gane kin fi ƙarfina ko? Ni gaskiya halayenki kafin shigarki makaranta ya fi min daɗi, ban san dalili ba. Maimakon kina ƙara karatu kina ƙara kirki a'a sai canzawa kike yi. Na ce to in maganar karatu ake yi Yaya ai har yanzu ban kai ka ilimin addini ba balle kuma na boko. Ka ga kuma har yanzu ban kai ka mummunan aiki ba tunda har yau ɗin nan ban kai matsayin da ka kama ni da wata ba tukunna. Maimakon ya ƙara ƙulewa saboda maganar da na gaya mishi wai sai ya yi murmushi ya ce, Habibu Allah ya sa Nafisa ba ta gajiya da neman fitina da ni. Allah ka taimake ni yau in ga ƙarshen tashin hankalin da Nafisa ke nema na da shi a gidan nan. Ya miƙo hannu zai kama hannuna ya ce a'uzubillahi. Ni kam na kori shaiɗan saura ke. Ya zuba min ido yana murmushi. Af na ma manta shekaran jiya na yi 40. Haka ne ashe in an yi 40 mai gida yana mai da mahaifa. Kawai sai na ji ya suro ni ina wutsul-wutsul ya kai ni gadon shi. Kokawa sosai muka yi kafin Yaya ya aiwatar da abin da ya yi shiri. Yana kwance yana mai da numfashi a hankali. Bayan ya biya buƙatar shi ya kalle ni cikin murmushin zolaya da ga shi yarinyar nan kin yi ƙarfi, in ban yi hankali ba na ga alamar za ki kamo ni. Yanzu dai share hawayenki ki ji abin da za mu yi. Ki gaya min laifuffukana kawai in bari mu zauna lafiya. Kin san yanzu yanda na ji ki kin zama kamar budurwar nan ba zan rinƙa yarda ana fushi da ni ba. Ana zoɓara min baki ba.
Ya miƙa hannu ya ɗauko fallen takarda da biro, a sama ya rubuta laifuffukan Yaya Habibu na ɗaya. Ya juyo ya kalle ni. Ya nuna min rubutun da ya yi, kin gani, ni da kaina zan rubuta babban laifin nawa, kin gan shi nan. Yawo na dai san shi ya fi kowanne muni. Zan kuwa bar shi don mu zauna lafiya. Nafisa na biyu. Ga shi na rubuta namba. Gaya min me kuma nake yi wanda ba kya so? Ya zuba min ido yana kallo na. Na ƙi yin magana, ya yi ta tambaya ta na ƙi tanka mishi, ya gaji ya ce to shi kenan, ina dai jin yawo ne kawai damuwar. Shi ma kuwa babu matsala, daga yau ba zan sake ba. Ya ajiye takardar. In dai wannan ne ba sai na haddace ba, na riga na san shi. Ya juyo gare ni yana nufin ya sake dawo min, na ƙanƙame jikina ya jawo ni ya manna ni a jikin shi. Kin dai san na yi haƙuri da ke tsawon watanni don ina ga kina da ciki. Na kuma san wancan karon likita ya ce in haƙura da ke, shi ya sa ban matsa ba. Amma yanzu kuma kin san hakan ba zai yiwu ba. In kuma kin fi gane a yi kokawa kullum to bismillah. Ta baza Uwale ta sanar da mu damuwarta. Amma Yaya bai bari na fito ba sai da ya yi ta shirin yin sallar azahar sannan ni ma na samu na fito. Ku fa yi haƙuri, wallahi ni kaina ban san me ake rubutawa ba, kawai faɗi nake. Ga dai shi nan. Na ƙagara ni kaina an gama wannan littafin ya isa. Sannan ni ma na samu na fito. Bayan sallar la'asar na sake dawowa falon shi da nufin in nuna mishi jikin Ummina yadda ya fara feso wasu ƙananan ƙurarraji wanda da safe ban gansu ba. Kafin in shiga falon sai na ji shi yana magana a waya. Ke shaiɗaniya, na riga na gane ki, babu abin da kike so irin ki ga kin haddasa min fitina a gida. Shi ya sa na ja jiki da ke. In ban da Allah ya taimake ni Nafisa ba ta iya tona wa miji asiri gaban iyayen shi. Ita kaɗai kika haɗa ni ba, har da mahaifiyata. Ya ɗan saurara sannan ya ce, kukanki ba zai sa in daina cewa da gangan kika toshe min layi ranar ba, kuma kin yi sa'a ta wuni naƙuda ranar ta haihu. Ban sani ba, sai dai ɗayan buƙatar taki ba ta biya ba, don ba mu yi tashin hankali ba. Tsawon lokaci yana sauraron ta sai na ji ya sassauta murya ya ce, tun yaushe ne ba ki da lafiyar? Ban san me ta ce mishi ba sai na ji ya ce, to Allah ya sawwaƙa, zan turo miki likita ya baki magani kafin in zo in ga jikin naki. Ya ajiye wayar, ni ma na koma na fasa shiga ɗakin nashi. Cikin zuciyata ina cewa Allah ga ni gare ka, na rasa irin wannan mata. Ta iya shanye baƙaƙen maganganun Yaya Habibu, ga shi in har ta yi niyyar ganin shi to kuwa ta san abin da za ta yi ya je inda take. Ina kallon jikin Ummi ina nazarin irin ƙurarrajin sai ga shi ya shigo cikin shirin fita. Nafisa, ba ni minti 30 in je wani wuri, yanzu zan dawo. Ban kalle shi ba na ce sai ka gaya min inda za ka. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce min saboda Allah Halima zan duba, ba ta da lafiya. Kuma na rantse miki tun ranar da kika haihu ban sake zuwa gidanta ba. Kin kuma sani in har ina nufin wani abu ba zan gaya miki gaskiya ba. Na ce sai ka dawo, amma ban yarda ka wuce minti 30 ɗin da ka faɗa ba.
To masu saurare.